San menene? A har kullum ba na samun kwanciyar hankali sakamakon Baban Jagwa da Mai Sammatsi ba su da wani buri illa suka san ga bayana.
Kai, ankara mai gida, ankara, ankara, gida, ankara ba. Kai, kula, ankara, kai.
Baban Jagwa, me ya kawo ka gidana a wannan lokacin rana tsaka?
Ai Sulu ya kawo ni, ai Sulu na zo mu yi.
Baban Jagwa, ni ka zo kai sulhu da ni? Kai Baban Jagwa, kar ka raina min hankali, ka shigo a cikin gidana ka nuna min ban iya ba. Ka gaya min menene ya kawo ka gidana a wannan lokacin.
Ba maganar rainin hankali ba ne, ai kai uban tafiya ne, dole kai gaba a bika. Kawai na zo ne mai sulhu.
Iyo mana ƙwaro, kai ka san tunda muka duro wannan fadar taka ba da jarfa muka zo ba, mu mun zo sulhu ne kawai. Saboda haka kai, gwiwoyin ma ƙasa, hannun ma sama, hands up.
Ka gane, abin da na yi a baya ne na gaban kyauta ba, shi yasa kawai na ga eh ya kamata in zo in saki kari kawai in sulhu, in yi dubale, ka gane? Kawai shi yasa na zo wurinka. Ai kai uban tafiya ne, dole kai gaba a bika ai.
Baban Jagwa, na yi matuƙar farin ciki da wannan ziyara ta ka ta da kuma wannan miƙa wuya da kai. Ka yadda ka miƙa wuya, ina farin ciki da haka, saboda a kullum hankali na a tashe ki sakamakon kai da Mai Sammatsi. To amma yanzu na samu ƙarfi biyu, ina da garantin idan na haɗa hannu da kai zan kawo ƙarshen Mai Sammatsi. To amma fa ka sani, idan har na gane akwai wata maƙarƙashiya da ka shirya ka zo ka nemi sulhu da ni, na rantse da Allah.